Kullum abin kallo shine malami idan ya zamana daidansa shine ya fi yawa, to za a kalli kurakuransa a matsayin a yi musu afuwa. Amma idan ya zamana cewa a'a, ba a yin kallo akan daidan malami ko kuma wani mutum da ake zaman tare da shi, ba za a tsaya a kalli alherinsa ba, kawai sai dai ko ya yi kuskure ya zama kuskuren nan shine abin kallo da aibantawa, ko kuma misali kawai mutum da ya ɗauki littafin wani babban malami, lokacin da ya karanta ko ya ga an ce ra'ayinsa da'ifi ne ko hadisinsa da'ifi ne, ba zai tsaya kalli girman wannan malami da matsayinsa ba, sai ya ɗauka cewar kamar komai ya ƙare daga wannan rana. Wannan dukkansu kuskure ne. Kamar yadda kuma akan samu mutane masu da'awar addini ko kuma suke da wani tunani da suke ganin mai kyau ne, amma lokacin duk da wani ya saɓa musu a fahimta ko a tunani, to wannan ya halatta musu su ci zarafinsa ko su ci mutuncinsa ko su aibanta shi. Ibn Rajab wani malami ne daga cikin manyan malamai na addinin Musulunci, waɗanda malaman da suka yi zamani da su da waɗanda suka biyo bayansu, almajiransu da kuma duk wanda ya san su, ya yi musu shaida da nagarta da kamala da kuma ilimi. Yana faɗa cewa Allah bai ba wa wani littafi kariyar rashin samun gazawa ko kuskure a cikinsa ba in ban da Alƙur'ani. Sai ya ci gaba da cewa amma mutumin da yake da adalci na mutunci, to shi ne wanda zai yi wa mutum afuwa a kan ƙananan kurakurai saboda yawan ayyukansa. Ma'ana, mutumin da alherinsa ya fi yawa kuma ya zamana daidai ɗinsa ta fi yawa, to mai mutunci wanda kuma yake adali, to zai yafe wa ƙanƙanin kuskuren irin wannan mutum. Wannan kamar wani abu ne da ya kamata ya zama wajibi a kan mutane su fahimci wannan magana na cewa mutumin da daidansa ta fi yawa ko alherinsa ya fi yawa ko kirkinsa ya fi yawa, to ya kamata kuskurensa kaɗan ya yi masa afuwa a kansa. Wannan yana magana ne akan malamai da kuma kan rayuwar duniya ma gaba ɗaya. Kuma wannan kamar wani jan hankali ne a yanzu yadda za ka ga mutum yana tafiya a kan mashin mai ƙafa uku ko kuma mai ƙafa biyu, yana gudu, babu ruwansa da yana da gaskiya akan wannan hanya ko ba shi da gaskiya. Idan aka yi abin da shi bai masa daidai ba, ba zai kalli kuskurensa ko daidansa ba, zai iya zagin kowane irin mutum. Kamar yadda kuma akan samu mutane masu da'awar addini ko kuma suke da wani tunani da suke ganin mai kyau ne, amma lokacin duk da wani ya saɓa musu a fahimta ko a tunani, to wannan ya halatta musu su ci zarafinsa ko su ci mutuncinsa ko su aibanta shi. Kamar yadda wancan da yake kan mashin ɗin nan, idan har ya zamana wani mutum ya taho ya yi masa abin da shi a ganinsa ba daidai ba ne saboda nasa son zuciyar da yake an bi ba a bi hanyarsa ba, ko kuma ya zamana cewa an yi wani abu wanda bai masa daidai ba, ba zai kalli shi ne da gaskiya ko mara gaskiya ba, tunda ya kai masa ba daidai ba, wannan ya halatta zagi da kuma kalmomi miyagu ga wanda duk ya yi masa wannan abin da yake gani ba daidai. Kaga wannan kuskure ne. Shi yasa Ibn Rajab yake cewa ya aballahu ismata li kitabin ghayra kitabi. Allah bai ba wani littafi kariya ko isma na cewar babu kuskure ko gazawa a cikinsa ba in dai ba Alƙur'ani. Yace kuma wal munsifu, mutumin da yake da adalci na mutunci, ma'ana mai insafi, shine wanda yake yin afuwa game da ƙanƙanin kuskure ga wanda yawan daidansa yake da yawa ko daidansa yake da yawa ko alherinsa yake da yawa. Haka wannan muhimmin abu ne ya zama da cewa mu fahimci rayuwa abubuwa ne guda biyu.
Akwai abubuwa da Allah ya ba su wata irin kariya kamar Alƙur'ani, kamar annabawa, waɗanda su Allah ya tsare su daga dukkan wani abu wanda yake bai dace da shari'a ko da hankali ko da al'ada ko da ɗabi'a ba. Annabawa ba sa yin wannan ko kaɗan. Sannan kuma kullum abin kallo shi ne malami idan ya zamana daidansa shi ne ya fi yawa, to za a kalli kurakuransa a matsayin a yi musu afuwa. Amma idan ya zamana cewa a'a, ba a yin kallo akan daidan malami ko kuma wani mutum da ake zaman tare da shi, ba za a tsaya a kalli alherinsa ba, kawai sai dai ko ya yi kuskure ya zama kuskuren nan shi ne abin kallo da aibantawa, ko kuma misali kawai mutum daga ya ɗauki littafin wani babban malami, lokacin da ya karanta ko ya ga an ce ra'ayinsa da'ifi ne ko hadisinsa da'ifi ne, ba zai tsaya ya kalli girman wannan malami da matsayinsa ba, sai ya ɗauka cewar kamar komai ya ƙare daga wannan rana. Wannan dukkansu kuskure ne da wajibi ne musulmi ya san cewa tsari na addinin musulunci yana tafiya ne kai da kai, hankali da ilimi.